Ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shine ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar yayi aure, shine kawai yasa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai ce.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shine dai kawai na kiranta nace ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wani dabara kika yi?
Mariri. Mariri, sai na kama hannunta nace zo mu je Sharifa sai ki raka ni, ta ce inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta, cikin me kika kai ta?
Cikin sabon gininnika ne haka. Irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wukar?
Sai ni dama cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na caka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta na.
To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin?
Sai ta tafi za ta sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba. To daga ƙarshe, eh, daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje.
Ita wukar kenan.
To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya ban bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓulo ba.
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika, me kika yi kuma daga nan?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A jihar Kano da ke arewacin ƙasar, rundunar 'yan sandan jihar ta ce za ta gurfanar da matar nan da ake zargi da cakawa wata yarinya wuka a ciki da maƙogwaro a gaban kotu. Wannan na zuwa ne bayan da 'yan sanda suka tabbatar da kama matar a wani gari cikin jihar Jigawa a ƙarshen mako. Yarinyar 'yar shekara 8 dai yanzu haka tana asibiti tana karɓar magani. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayan kama matar mai shekara 35 wadda ake zargin ta daɓawa wannan yarinya wuƙa a ciki, iyayen yarinyar sun ce suna buƙata a bi mata haƙƙinta. Mahaifin yarinyar ya ce yanzu haka ta fara murmurewa.
Tana asibiti tana karɓan magani. Jikin da sauƙi, saboda yanzu jiya ne ko shekaran jiya suka ce a fara bata da kunu da ruwa. To sai yau kuma ko suka ce za a iya ma bata har da taliya. Ya yi mana adalci kuma a biya yarinya haƙƙinta. Da dai an riga an kama ta. Abinda muke buƙata gwamnati ta yi mana kenan.
Bibiya da aiki da bayanan sirri ya sa aka kama matar da ake zargin ta yi wa wannan yarinya aika-aika a jihar Jigawa. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sandan jihar Kano, ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa ta kotu.
An kamo ta a can inda ta je ta ɓuya a ƙauyen Dungulmi, wato da ke Isari, ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa. Yanzu haka dai an miƙa ta babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma binciken za a yi su ne kuma a tabbatar da shi ne. Da zarar an kammala bincike, wannan matar za a gurfanar da ita a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
Tun da farko dai matar da ake zargin ta ɗauki yarinyar ne zuwa unguwar Hotoro, inda ta cika mata wuƙa a cikin wani kango saboda tana zargin mahaifin yarinyar wadda abokin mijinta ne da zuga shi ya ƙara mata kishiya. Sai dai mahaifin yarinyar ya ce sharri ta yi masa.
Wannan abun duk ƙarya ne, kuma mijin ma zai iya tabbatarwa wannan maganar babu ita. Kawai zargi take, saboda muna tare da shi, wani lokaci ma tare muke cin abinci da sauran abokananmu, take ganin kaman muna zuga shi ko ya ƙara aure. Mu ma ba mu ƙara ba, ya za a yi mu zuga shi ya ƙara?
Amma dama akwai maganar auren nasa ne haka?
Babu, ko da akwai mu ba mu sani ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta lura ana neman a fake da cewa matar tana da taɓin hankali, wai har ma an taɓa kai ta Dawanau. Don haka a cewar su za su gudanar da binciken kwakwab don tabbatar da adalci. Bayanai na cewa yara da dama a jihar Kano sun sha faɗawa hannun miyagun mutane waɗanda suke cutar da su ba gaira ba dalili, al'amarin da a wasu lokutan ma yakan zo da rasa rai. Ko a 2022 ma an kama wani mutum inda ake zarginsa da laifin sace wata yarinya Hanifa tare da kashe ta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 Wanda aka caka mata wato wuka a cikinta. Alhamdulillah, a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuka a cikinta, wato a Kureken Sani, karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan, an yi sauri an garzaya da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita, wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanai, bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wannan aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Kaya, wata makociyarsu, wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima, ta kai ta tun daga Gadon Kaya, karamar hukumar Gwale, ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunkurin ɗaukar wuka ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wukar ta caka mata a ciki, wukar ma ta makale a ciki din. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. A kina jina?
Eh.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima.
Salisu.
Shekarunki nawa?
20, 35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko, me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai ce.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wani dabara kika yi?
Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni, ta ce inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta, cikin me kika kai ta?
Cikin sabon ginin nika ne haka. Irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wukar?
Sai ni dama cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na saka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta nan.
To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin?
Sai ta tafi za ta, sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba.
Ita wukar kenan.
Eh, daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje. To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓulo ba.
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika, me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi?
Sai na tafi, na zo nake neman mota zan hau. Ni kuma ba ni da kuɗi lokacin.
Ina za ki?
Kawai ni ko ina ma zan tafi. Dama na ce zan tafi.
To amma ina kika gudu?
Sai na tafi can wajejen garinmu, amma ban ƙarasa garin ba.
Ina ne garin naku?
Dungulmi.
A ina kenan?
A Jigawa.
Me yasa baki koma gidanki ba da ke wannan abu?
Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa, na ce bari kawai ma.
To ke yanzu an tambaye ki, me ya kai ki aikata wannan aika-aika, me ya dalilin ki?
Kawai dai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Sosai. To wani zai ce gaskiya anya kuwa wannan wanda zai aikata wannan abin rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya?
Haka ne.
Eh?
Za a faɗi haka ne tunda an yi.
To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye, ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne?
Eh, ina dai da makarai haka, amma haka.
Eh?
Ina da haka kaina da makarai.
To a baya an taɓa kai ki asibiti?
Eh, an kai ni asibitin Dawanau.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
To kafin aikata wannan aika-aika, kin taɓa yin irin wannan abin ki ce za ki ɗau wuƙa ki yanka wani ko wani abu makamancin haka, ko ki ɗau sanda ki buge wani?
A'a.
Ba ki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan?
To, sharrin sheɗan ko?
Eh?
Ikon Allah.
To ke kishiya ce ba kya so?
Kawai dai ganin yana ana cikin yanayi kawai yasa.
Sai na ga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba, bai kamata ana cewa sai ya yi ba, ana tunani.
To, kamar yadda kuka ji ta faɗa dai, yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka a nan Bompai, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To, ga mijin nata ma muna tare da shi, zan ɗan yi masa tambaya a taƙaice, saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To, bara mu tambaye shi, shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To a malam, za mu ɗan tambaye ka a taƙaice. Ka ji abin da matarka ta faɗa?
Eh, na ji.
To, me gaskiyar wannan magana ta faɗa? Ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika.
Ba gaskiya ba, ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba.
To, me wannan magana ta ina ta fito? Shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka?
Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a ziga ni in ƙara aure.
Wa kenan zai zuga ka?
Da shi Usman ɗin da sauran abokanaina da sauran waɗanda muke gaisawa da su.
Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika?
Ai abin gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba, saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba.
To, yaya magana ƙara auren, akwai ta ne ko babu ne?
Eh, zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo, amma a yanzu dai babu.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.